سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi ya isa da sako ga dukkan halittu gaba ɗaya. Bayan haka, yau kamar da muka sani cewa wa akwai zama na ɗaura aure a ‘yarmu, kanwa wasu, jika wasu, to Allah ya sa a yi cikin sa'a. Bayan haka, da Allah jama'a saurara a natsu. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Idan ana karanta Alƙur'ani, ana natsuwa ne, a yi shuru, a yi tsit, ana ji abin da Ƙur'ani yake faɗa. Saboda haka babban malamin namu daga Kano, Alkanawi, zai gabatar da nasihohi kafin angwanen su zuwa ɗaura aure. Saboda haka da Allah a natsu. Wayanda suke rigima lokacin da ake karanta Alkur'ani su aka kafurai, wayanda ba sa son a ji su ji karatu Alkur'ani, shiga suna su ta ihu ko kuma suna wani maganganu wanda zai tare mai karanta Alkur'ani, ya sa masa waswasi, a ya rikitar da shi. Saboda haka idan za mu bi sunna ma'aiki sallam, sai mu yi tsuru, mu natsu. Idan aka gama wa'azin, kana da wani tambaya kan magana da aka yi, to sai ka yi tambayanka. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, muna gabatar da malam. Kamar da kuka san shi, kowa san shi. Masha Allah, za mu fa'idu da abin da malam zai faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙaddara saduwanmu a wannan ƙasa mai tarin albarka, a wannan tsohon gari mai tarin albarka a Jashe, ko ina ganin haka ake cewa ko? Na'am. Sannan kuma ina miƙa godiya wa sarkin Hausawa na wannan waje, Malam Hamisu. Allah maɗaukacin sarki ya yi masa jagora, Allah ya shiga lamarinsa, Allah ya masa gamdagatar, Allah ka datar da shi ga abin da kake so. Sa'an nan da shauran malamanmu, tun daga sheikh da ya gabatar da ni da kuma sauran malamai da suka halatto wannan waje, dukkansu ine musu fatan alkhairi, da kuma shauran 'yan uwa da suka samu damar halatta na wannan ɗaurin aure mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah maɗaukacin sarki ya ba da zurriya wanda addinin Musulunci zai yi alfahari da ita. Allah kai mana haka. Lura da cewa an tsara a wannan munasaba ta ɗaurin aure za a ɗan yi ilƙa'i na wa'insu kalimat. To idan umarni ya zo, kamar daman shi umarni min al'a'la ne ilal adina, to da haka dole kakan iya karɓa ne ba yanda kai. To shi yasa na ga cewa to ya kamata mu ɗan tattauna a 'yan mintoci, 'yan mintuna kan wani abu wanda zai fa'idantar da mu, don shi mumini dama haka yake, ko ƙaƙa baya wasa da lokaci, saboda ya san dalilin zuwansa duniya shine bautar Allah, kamar yadda Allah Maɗaukaki ke cewa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Kamar yadda malamai suka ce, illa liya'budun, illa liyuwahhiduni, sai dan su yi tauhidi na, su kaɗaita ni, saboda dukkanin ibada in babu tauhidi Allah baya karɓa. Kamar yadda Allah ya ce: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya gaya wa al'umma yadda yake ibadarsa.
Allah maɗaukacin sarki ke gaya mana cikin suratul jinni: wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Qul inna ma ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Hakan na Allah ya ce ai masa bauta ba tare da ya masa shirka ba. Allah ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bi. Wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Haka Allah ya ce idan an yi shirka ba zai gafarta ba. Allah maɗaukacin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Wa Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan mubina. To haka ayoyi da yawa. Shi yasa farkon abin da ake nema a wajen bawa shine tauhidi, ta Allah. Kamar yadda malamai suka tabbatar ta hanyar istiqra. Idan an ce istiqra shine a yi tatabbu'i na juz'iyat saboda a tabbatar da wani hukunci kulli. Wato sun yi tatabbu'i na Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka ga tauhidi duk inda ka duba abubuwa uku yake tabbatarwa. Shine yana tabbatar da tauhidin rububiyya, yana tabbatar da tauhidul uluhiyya, sannan kuma tauhidul asma'i wa sifat. A gurguje, a lugha idan aka ce at-tauhid masdar ne. Masdar ɗin wahada yuwahhidu, sai a ce tauhidan. A lugha shine ja'alu shay'i wahida, a sanya abu ya zamanto guda ɗaya, an yi tauhidinsa. Wanda a shari'a, kamar yadda Sheikh Usaimin ya kawo a cikin Alƙaulul Mufid sharhin Kitabut Tauhid, ya ce at-tauhid a shari'a shine ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Yace shine ta Allah Maɗaukaki da abin da Allah ke keɓanta da shi na daga rububiyya da uluhiyya da kuma asma da sifat. Wanda za mu ga ya ambaci anwa'u tauhid guda uku, wanda akwai tauhidin rububiyya. Kaga at-tauhid mun yi bayanin ma'anarsa. Sannan kalmar rububiyya, in kaga zaka ga asalinta daga rabbu ne, rububiyya. A Larabci akan ce rabbahu, akan ce rabbahu, akan ce rabbabahu. Shine alladhina sha'a shay'a min halin ila halin ila halin tamam, wanda ya ƙagi abu, ya ƙirƙiri abu babu shi, ya samar da shi daga wani yanayi zuwa wani yanayi har zuwa yanayin da wannan abu ya cika. To wannan tauhidin rububiyya shine ifradullahi ta'ala bi af'alihi, kadaita Allah Maɗaukaki da ayyukansa. Duk abu da ka gani halittar Allah ne. Dukkanin wani abu da ka gani yana gudana cikin rayuwar nan, Allah ne ke gudanar da shi. Dukkanin wani lamari, wani yanayi da kaga an shiga, Allah ne ya kawo shi, shi kadai shi ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ke azurtawa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke ba da lafiya. Duk abubuwa da ka gani duk tasarrufin Allah ne. Ka kaɗaita Allah, babu wanda ya yi tarayya da Allah cikin wannan ayyuka. To idan ka yi haka, ka yi tauhidin rububiyya. Wannan tauhidi za ka ga cewa, ‘yan uwa, ba tauhidi ba ne wanda yake da wahala. Shi yasa za ka ga har kafurai sun yi imani da shi, sun yadda da shi. Alƙur'ani, Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labari cikin ayoyi da yawa wanda ke nuna hatta mushrikai sun yadda da wannan tauhidi, dan babu wanda yake inkarin cewa Allah ne ya halicce shi. Hatta shi kansa Fir'auna da Allah ya ce fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. A wata surar, a wata ayar, Allah ya faɗi dalili. Kawai sun yi jayayya ne saboda girman kai. Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa. Kawai ɗagawa ne yasa. Amma zaka ga hatta mushrikai sun yi imani da wannan tauhidin. Allah Maɗaukaki ke cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa man yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr. Allah ya ce fa sayaquluna Allah. Ka ce wa ke azurta ku ta sama da ƙasa?
Wa ke mallakar ji da gani? Kaga wannan duk ayyuka ne na Allah. Wa ke fitar da rayayye daga matacce? Wa ke fitar da matacce daga rayayye? Allah ya ce in ka tambaye su waye wannan, za su ce ma da sannu za su ce ma Allah ne. Shi yasa cikin faɗin Allah Maɗaukaki, kamar yadda malaman tafsirin irin su Imam Ibn Kasir, irin su Imam Al-Qurtubi, irin su Imam Suyuti shi ma ya kawo daidai faɗin Allah Maɗaukaki, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna. Suna kawo asar da yawa, kama asar daga Abdullahi ɗan Abbas ko kuma Mujahid, wanda yake faɗi cikin wannan ayar, Allah ya ce mafiya yawansu ba sa imani da Allah face suna shirka wa Allah. Sai Mujahid, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yake cewa imanuhum qauluhum Allahu khaliquna wa huwa yarzuquna wa yumituna. Yace fa hadha imanun ma'a shirki ibadatihim ghayrahu. Yake cewa imanin su su mushrikai shine Allah ne ya halicce mu, Allah ne ke azurta mu, Allah ne ke rayar da mu, ke kashe mu. Wannan imani ne. Yace amma tare da haka sukan yi wa Allah shirka a wajen bauta. Sun yadda Allah ne ya halicce su, hatta ma suna cewa su waɗanda suke bautawa sun riƙe su ne don su yi musu tsani zuwa ga Allah, don su zaman su wasitarsu zuwa ga Allah. Tare da haka suke musu bauta. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wallazina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Haka suke cewa. Sun sani. Shi yasa daga cikin nawaqidul Islam, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo, yake cewa wa man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alaihim kafara ijma'an. Dukkanin wanda ya sanya wata wasita tsakaninsa da tsakanin Allah, har ya zamanto haka sai ya yi wa wannan bauta wanda haƙƙi ne na Allah, shi yanda ke faɗi cewa shi ba zai iya tunkarar Allah ba, don haka sai ya bi ta wani tsani ta abin da kuma haƙƙi ne na Allah, yake yi musu roƙo, yake dogaro gare su, ya ce bi ijma'il ulama ya kafara, wato kafiri ne. To shi yasa hatta su da suke bauta, waɗanda suke bautawa sun san Allah ne ya yi su, sun san Allah ne ke saukar da ruwan sama, ke azurtawa, ke ba da lafiya, amma suna da aƙidar cewa su ba za su iya tunkarar Allah ba kai tsaye, sai kuma su yi wani abu haƙƙi ne na Allah na bauta. Kamar yadda a cikin masu da'awan musulunci bisa rashin fahimta akan sami irin wannan. Kaga abu haƙƙi ne na Allah, sai a ce ma kai ai baka da tsarki ka kirayi Allah kai tsaye, wai sai dai ka kirayo wani, saboda shi wannan ana ganin yana da wani matsayi a wajen Allah. Ta haka kuma sai mutum ya zo ya fita daga addinin musulunci bai sani ba. Allah ka tsare mu. Dan su ma wa'ancan abin da suke cewa kenan. A'a, duk abu haƙƙi na Allah, Allah kaɗai ake bawa, ba a yi ga wani Allah komai matsayinsa a wajen Allah. Shi yasa Allah yake gaya mana wa ma kana li basharin an yu'ti wallahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idha antum muslimun. Shi yasa su kansu annabawan ba sa cewa a kasance bayinsu kuma bayin Allah, a'a, bayin Allah suke cewa a kasance. Kuma ba sa umartar a riƙi annabawa ko kuma mala'iku a matsayin ababen bauta koma bayan Allah. Shi yasa zaka ga ranar alkiyama hatta Annabi Isa sai Allah ya yi masa magana a gaban halitta. Allah ya ce masa a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Annabi Isa ya ce ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, hadda zuwa ƙarshen aya. Haka su ma mala'iku Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu, hadda zuwa dai ƙarshen aya. Ayat ta ɗauke.
To kaga haka, to wannan fannin gaba ɗaya sun yi imani da shi. Shi yasa a fassarar la ilaha illallah baka cewa la khaliqa illallah, la razika illallah, kawai ka sha wannan. Hatta mushrikai sun yarda da wannan, kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kaga tauhidin rububiyya kenan, ta Allah bisa ayyukansa. Haka kuma akwai tauhidul uluhiyya. Asalin kalmar uluhiyya daga ila ne. Idan an ce al'ilahu, akan ce al-ma'aluhu, ana nufin al-ma'bud, abun bauta. Akan ce a larabci ta'allaha, bi ma'ana tanassaka wa ta'abbada. In mutum yayi bauta sai a ce ta'allaha. Shi yasa to da aka ce tauhidul uluhiyya, asalin abin daga ilahu ne. An ambace shi tauhidul uluhiyya bi'tibari idafatihi ila Allah ta'ala, ta ɓangaren da aka jingina shi zuwa ga Allah, wa tauhidin Allah, tauhidin kaɗai ta Allah. Haka kuma akan ce masa tauhidul ibada bi'tibari idafati ila al-khalq, ta ɓangaren jingina shi zuwa ga halitta sai a ce tauhidul ibada. Shi kuma a taƙaice ma'anarsa shine ifradullahi ta'ala bil ibadati, kaɗai ta Allah da bauta. Dukkanin bauta haƙƙin Allah ne. To ta nan ne aka samu matsala, hatta mushrikan baya ta nan ne suka ƙi su kaɗaita Allah a wajen bauta. Shi yasa idan aka ce su ce la ilaha illallah ba sa faɗi, girman kai suke, saboda sun san ma'anarta, sun san ma'anarta. Allah maɗaukacin sarki yake ce mana innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. So mushrikai lallai sun kasance idan aka ce da su la ilaha illallah sai su ringa girman kai, saboda sun san idan suka faɗi la ilaha illallah an daina bautawa kowa, Allah kawai za a bautawa. Dan ka gane sun san ma'anarta sai Allah ya ce wa yaquluna, hamma suna cewa a inna la tariku alihatina, shin mu masu barin ababen bautanmu ne? Wato sun san in sun ce la ilaha illallah to an ba kowa an kama Allah. Suna cewa a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun, shin yanzu mu masu barin ababen bautanmu ne saboda wani mawaƙi mahaukaci? Shi yasa idan aka ce su ce la ilaha illallah ba sa faɗi. Shi yasa a wata ayar suke cewa aj'al al-alihata ilahan wa'ida, suke cewa inna hadha la shay'un ujab. Shin yanzu a sanya ababen bauta su zamanto guda ɗaya kawai? Suka ce wannan abun mamaki ne. To kaga a wannan tauhidin shine aka samu matsala. Dukkanin wata ibada haƙƙi ne na Allah. Dukkanin wanda ya juya ta ga wani Allah ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci. Nau'o'in ibada suna da yawa. In za ka roƙa, ka roƙi Allah, kamar yadda kake faɗi a cikin Fatiha cikin kowace sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hatta a Hausa in za ka fassara cewa kake gare ka kadai muke yin bauta, saboda lafazin iyyaka a cikin abin akwai taqdimu ma haqquhu ta'khir. Zaka ga akwai abin da shi daga baya yake zuwa sai aka gabatar da shi, wanda kuma a wajen malaman balaga cikin babul qasr suka ce wannan yufidul hasr. Shi yasa in ka zo a fassara kake cewa iyyaka na'budu, gare ka kadai muke yin bauta. Kaga akwai bambanci daga ce muna yin bauta gare ka. Haka yana iya nunawa kuma ƙila akan iya yi ga wani, amma sai ka ce gare ka kadai muke bauta. To kaga wannan tauhidin shine aka samu matsala, kuma har yanzu waɗanda ba su fahimci tauhidi ba a nan ne suke ɗaukan haƙƙin Allah su ba wa wani bawan Allah, wanda dukkanin wanda ya yi wannan yi wa Allah shirka. Shi yasa ake so ka fahimci addinin musulunci. Shi yasa Imam al-Bukhari yayi babi guda, ya ce babul ilmi qabla al-qawl wal amal, ya ce wad dalil qawluhu ta'ala fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Babin da zai bayani akan ilimi kafin ka faɗi la ilaha illallah, kafin ka furta ta ka san me ka faɗi, me ma'anarta, me ta ƙunsa, saboda ba furta ta ɗin ba kaɗai. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ya kawo sharuɗa guda bakwai.
Yace la ilaha illallah ba za ta yi amfani ba sai an cika wa'annan sharuɗan. Yace man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan, har izuwa inda ya ce wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Sai ya ce al ilmu, sharadi na farko ka san me ka faɗi. Shi yasa Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Wal qabul wal yaqin wal inqiyad, ya ce fadri ma aqulu, ya ce was sidq wal ikhlas wal ma'abba waffaqaka Allah lima ahabba. Shi yasa to a wannan tauhidin ne aka samu matsala. Shi yasa ka tsaya ka fahimci Allah, ka kadaita Allah. Shi yasa mai Akhdar ya ce awwalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da yake wajaba akan musulmi baligi mai hankali shine ya inganta imaninsa. Sallah da azumi da kaza duk zai biyo baya, amma ka fara inganta imaninka gurin kadaita Allah fannin tauhidi. To kaga wannan shine tauhidul uluhiyya a gurguje, saboda munasaba ne daman na ɗaurin aure. Ban zata ma za a yi karatu ba gaskiya, na zata kawai ɗaurin aure za a yi, sai da na shigo ake cewa ai akwai karatu. To wanda abu na ƙarshe shine tauhidul asma'i was sifat, shine tauhidi na kaɗaita Allah bisa sunayensa da siffofinsa. Allah yana da sunaye mafiya kyawu ba irin na bayi ba. Shi yasa ya zo ala wazni fu'ula. Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kaga al-husna ala wazni al-fu'ula, kaga fu'ula ismu tafdil ne. Allah yana da sunaye mafiya kyawu, in ma akwai wa'insu sunaye masu kyawu to na Allah sun fi. Ka kadaita Allah bisa sunayensa da kuma siffofinsa. Wannan a gurguje akwai ƙa'idodi wanda za su taimaka wa 'yan uwa ɗaliban ilimi, mu ma muna daga ciki. Ahli sunna wal jama'a suna da ƙa'idodi kamar haka, wanda sun gina su ne ta asasi na shari'a, duk kuma wanda ya lazumce su zai kuɓuta daga karkacewa daga tauhidin Allah. Na farko, abu na farko shine isbatu ma asbata wallahu li nafsihi aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Ba a riga malam masallaci a tabbatar wa Allah da wani suna wanda ba Allah ne ya tabbatar ba, ba manzansa ba. Kawai mutum ya ce ƙoshe ce kai ai ya kamata a gaya wa Allah kaza, saboda a tunaninsa wannan sunan yana da kyau. Ba a haka. Shi yasa malamai na tauhidi suka ce asma'ullahi kulluha tawqifiyya, la tasbutu bil aqli innama tasbutu bil shar'i. Sunayen Allah gaba ɗaya tauƙifi ne, yanda Allah ya ce haka ake cewa. Ba a cewa za a ce Allah bai ce ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, saboda babu wanda ya fi Allah sanin kansa. Ko Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah. Haka kuma bayan Allah babu wanda cikin bayi ya kai manzan Allah sanin Allah ko, dan shi wahayi ake masa. Wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun yuha. Shi yasa Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce wa in tuti'u tahtadu. Shi yasa ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, bayan ka tabbatar ko manzon Allah ya tabbatar masa da shi. Abu na biyu shine tanzihul khaliqi an mushaba'atil makhluqati fi sifatihi. Ka tsarkake Allah gabarin kamanceceniya da ababen halitta cikin siffofinsa. Ba wata sifa da ta kama da sifar Allah. Wannan wajibi ne, dole sai ka tsarkake Allah, saboda shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Saboda shi Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Bayan kayi wannan ƙa'ida na uku wanda shine na ƙarshe, a nan za mu tsaya, shine adamu muhawalati idraki kaifiyati sifatihi. Rashin yunkurin sai ka gano kaka siffar Allah take. Allah bai ɗora ma wannan ba, kuma Allah ya katange bayi Game da su san zatinsa. Allah ya ce wala yuhituna bihi ilma. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya. Shi yasa Allah bai ce ayi tafakkuri game da zatinsa ba, wannan sai ka bata ka kafirta. Amma Allah ya ce ayi tafakkuri a abubuwan da Allah ya halitta. Shi yasa zaka ga cikin Alkur'ani ayoyi da yawa Allah cewa yake wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun wa min ayati manamukum bil-laili wan haka. Shi yasa Allah ce inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sai Allah ce wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, ba fi dhatin lahi ba. Suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Ina ganin a nan za mu takaita. Dukkanin abin da muka faɗi daidai, Allah ka sa mu a ladansa. Nan wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa mu daga cikin masu kaɗaita ka ta kowane ɓangare. Assalamu alaikum warahmatullah.
بسم الله وفي الله ومن الله وإلى الله ترجع الأمر كله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. حقيقة جاء الكنوي عند الكنويين فتكاون الكنويون كنوية جديدة، ونسأل الله أن يتقبل هذه المحاضرة قيمة طيبة، ونسأل الله أن يجعلنا من الموحدين الذين يوحدون الله آناء الليل وأطراف النهار، وارض عنا يا رب العالمين. Malam ya zo daga Kano a wajen Kanawa. Kanawa kuma suka kara zaman karawan, kuma sun karu a kai yau da waɗansu bayani da suka ji daga bakin Alkanawi. To Allah ya sa abin da muka ji ya muna amfani duniya da lahira. Shi ma malam abin da ya gabatar da shi na nasiha, Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya sa dukkan mu gaba ɗaya mu tsira. Ga mu, ga sarki, ga manya, tsakinmu da kwarkwatanmu, manyanmu da yaranmu, kowa ya haɗu, kafa ya haɗu, kuma kowa ya natsu, kowa ya ji. To Allah ya sa jin da muka yi muna amfani duniya da lahira. Allah kuma duk kurakuranmu gaba ɗaya Allah ya kankare mana shi. Duk inda muka saura na kuskure, Allah shi kaɗai ne wanda baya kuskure, Allah ya gafarta mana shi ya rabbal alamin. To Sheikh Imam Bahar, لو كان معك كلمة أو كليمة أو كلمات.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. الحمد لله. Muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki, Ubangiji mahaliccinmu wanda ya samar da mu daga babu kuma ya kaddara haɗuwanmu a wannan zama mai albarka na wato ɗaura auren 'yanmu ko jikanmu. Na'am, don ɗaura auren 'yanmu ko kuma jikanmu wanda Allah ya kaddara za a yi a ranar yau insha Allahu, da muke fata Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Allah madaukakin sarki ya ba da zaman lafiya, ya sa a ce gwamma da aka yi. To gaskiya muna gaida duk jama'a ga baki ɗaya wayanda suka zo daga nesa da kusa, don mun gaida kowa da kowa. Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Bayanin da malam yayi bayani ne mai matuƙar muhimmanci da muke fata Allah madaukakin sarki ya sa da mu da malam da jama'a ga baki ɗaya ya ba mu ikon wato aiki da shi da aikata daidai da kuma tafiya akan daidai, saboda mas'alan tauhidi mas'ala ce mai girma, mas'ala ce mai nauyi, saboda ita ce tushe na duk wani abin da za mu na ibada. Duk wani ibada da za ka yi, in dai babu tauhidi a ciki, to wallahi ibada na ya zama aikin banza. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai mana bayani akan rukunan musulunci yana fara daga tauhid. Idan muka duba hadisi Jibril, yayin da mala'ika Jibril ya zo a siffar ɗan adam, hadisi da Umar ɗan Khattab ya rawaito mana, ya ce mutum ne ya bullo gare mu, muna zaune tare da manzo Allah. To amma abin zan ɗauka sai ya ce farkon tambayan da shi mala'ika Jibril ya yi ma Annabi, ya ce fa akhbirni anil Islam, ba ni labari dangane da musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-Islam an tashhad an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Daga nan Annabi ya fara daga tauhidi ne. Musulunci ka fara daga cewa babu wani abautawa da cancanta da gaskiya shi Allah.
Tare da sanin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Haka kuma idan muka duba rukunan imani, haka ne. Sai mutum ya fara kaɗaita Allah, ya san wato matsayin manzannin Allah, ta haka zai gina sallarsa da azuminsa da zakkarsa da kuma hajinsa da sauran ayyuka na ibadoji. To Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata abin da Annabi ya koyar da mu, insha Allah. Wannan da haka, tunda irin wannan munasaba dama ce wanda galibi ba mu cika haɗuwa haka ba. To amma irin wa'annan zaman muna mai ta ƙoƙari muna ɗan gabatar da su bayanai da kuma nasihohi saboda mu amfana, mu samu guzuri wanda za mu aiki da shi a tsawon rayuwarmu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce: "Qiwamu din wa dunya arba'atu rijal: alimun musta'milu ilmahu, wal jahilu la yastankifu an yata'allam, wal ghani la yabkhalu bimalihi, wal faqiru la yabi'u akhiratahu biduniyah. فإذا ضيع العالم علمه استنكف الجاهل أن يتعلم، وإذا بخل الغني بماله باع الفقير آخرته بدنيا غيره." Ali ya ce idan mutum na so ya tabbatar da tsayuwa addini a rayuwa, addini da rayuwa ana so a tabbatar da su, mutane huɗu ake samu. Mutum na farko shi ce alimun musta'mil ilmahu, mai ilimi da yake amfani da iliminsa. Amfani da ilimin shine karantarwa, kuma a gan alama da tasirantuwan ilimin a karan kansa. To idan mai ilimi yana sanar da ilimi, yana karantar da ilimi, shi ma kuma ana samun tasirin ilimi na cikin rayuwarsa, to da a samu wato kyautatuwar rayuwa. Na biyu, wal jahilu la yastakifu an yata'allama, wanda bai yi karatu ba amma baya girman kai wajen neman karatu. Hanyar neman karatu, ko ka je makaranta wajen malamai su karantar da kai, ko kuma a'a, ka yi ta ƙoƙari kana bincike abin da addininka ya wajabta maka ko yake buƙata a gare ka ta ɓangaren addini ko ta ɓangaren rayuwa. To wanda bai yi karatu ba yana ƙoƙarin neman ilimi, to shi ma idan ya dage akan haka za a samu wato kyautatuwa addini da rayuwa. Sa'an nan kuma mai wadata, alghaniyu la yabkhalu bi malihi, mai wadata baya rowa da dukiyarsa. Saboda idan aka samu mai wadata yana da tausayi, yana ƙoƙarin taimaka ma 'yan uwansa musulmai da abin da Allah ya hore masa na rufin asiri, yana tabbatar da matsayinsa a cikin jama'a. To da wuya a samu 'yan banga da 'yan iska da masu shaye-shaye da 'yan damfara, don da kowa zai samu iya gwargwado abin da ya tafiyar da rayuwarsa. Abin da ke kawo matsala a cikin rayuwa shine cewa rashin samun taimako ya sa wasu matasan ma ya shiga cikin wani hali na kakanikayi. To shi yasa idan mai dukiya yana amfani da dukiyarsa wajen taimaka ma addinin Allah, wajen taimaka ma 'yan uwa, to wannan ma zai sa za a samu wato talaka bai zai sayar da wato lahirarsa saboda duniyar wani ba. Sai malam wato Ali bin Abi Talib ya ci gaba da cewa idan aka samu malami mai ilimi ya watsi da ilimi, bai karantarwa, kuma a rayuwarsa ba mu gan alamar iliminsa, za mu gan wanda bai yi karatu ba shi girman kai cewa shi bai dai nemi ilimi ba. Ta ce ai malaman ai sadaka suke ci da karatun da suka yi, kama abin da muke fama da shi a garin nan. A ce ai sadaka ne, karatun me za ka yi? Da aka zo kana zuwa sadaka, sadaka uku ko sadaka bakwai su ko sadaka ko sai an yi suna za ka ci abinci. To shi yasa me za ka yi da ilimin addini? Alhali ba haka ba ne. To shi yasa idan mai ilimi na amfani da iliminsa, wato wanda bai da ilimi, wanda bai karatu ba, bai zai girman kai ba wajen neman ilimi. Idan kuma mai dukiya baya rowa da dukiyarsa, ba za a samu talakawa suna sayar da lahirarsu saboda duniyar wani ba. Da fata Allah madaukin sarki ya sa mu gane, Allah madaukin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Allah, muna roƙonka, duk 'yan uwa da abokan arziki da suka zo daga nesa da kusa waje wannan munasaba, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah madaukin sarki ya taimake mu gabaki ɗaya. Ƙasar Ajashi, Allah ka ƙara mata albarka. Matasanmu, Allah ka shiryar da su, Allah ka ba su shiriya na addinin Musulunci, shiriya ta ɓangaren kyautata rayuwa.
Mu kuma iyayen nasu, Allah Madaukakin Sarki ka ba mu ikon ba su tarbiyyar da ya dace, musamman ta ɓangaren addini. Allah Madaukakin Sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Mun gaida sarkin mu mai martaba Sarki Hamisu, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna gaida yayyennin mu, muna gaida baban mu Bashir Takwa da kuma baban mu Alhaji Isiyaku da duk kuma manyan da suke nan da kuma wannan Abdulaziz. Allah Madaukakin Sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya rufa ma kowa asiri insha Allah. Da kuma aiki za ku sa.